Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Rikicin Duniya. Shirin da kan kawo muku labaran abun kai cota a jibi, wani lokacin hadda na ban dariya. A cikin shirin mukan kawo muku kimiyyar Allah buwaye gagar misali akan halittar ɗan adam. Shirin namu dai kan zama hatsin barin labaran abubuwan da kan faru a cikin al'umma duk domin su zamanto izina kuma madubin dubawa ga 'yan baya. To a cikin shirin namu na wannan rana za ku ji yadda malamai ulama magada annaba suka bayyana tagomashin ladan leburori da ke aiki a tsakar rana a lokacin da suke gudanar da ibadan azumin watan Ramadana.
Azumi, magana ta gaskiya, tun farkon farlanta shi, an farlanta shi ne a yanayi wanda yake da wahala. Shi kansa watan Ramadan suna cewa asalin sunansa daga Ar-Ramdan. Ramda shine zafin rana.
Eh to, gaskiya ni lebura ne anan. Nakan yi dakon siminti, lodin yashi da lodin bulo da sauransu da haka.
Shi neman halak dole sai da haka. A hakan dai nake fitowa kuma nake yi, bana kasawa saboda ai neman halak ne.
Wata mata ta yi sanadiyar mutuwar kishiyarta ta hanyar sheƙa mata ruwan zafi.
Hakan ya sa aka garzaya da kishiyar tata asibiti, sai dai a lokacin da take kwance a asibiti, ita wannan wadda aka watsa wa ruwan rai ya yi halinsa.
Za kuma ku ji cewa cutar sankarau ta kashe sama da mutane 50 a arewacin ƙasar nan.
Tun kahin a fara ɗauka azumi har zuwa yau da nake ma magana, kullum ba a rasa mutum 10 wani abu wanda Allah kawa cikawa kan wannan matsala. Akwai lokacin da aka kai mutum 20 wa ɗaya rana.
Za kuma ku ji cewa wasu 'yan Hizba sun sadaukar da albashinsu saboda tallafawa marayu.
Allah ta'ala ya ba mu dama mun gabatar da wannan tallafi na marayu kamar yadda muka saba duk shekara. Kuma mun ba kimanin yara 100 tallafi, mun ba su atamfofi, wasu kuma maza mun ba su yadina, sannan kowannen su mun haɗa masa da 1000 dan su dan samu su yi ɗinki su ma su ci sallah da kayan su.
Muna nan tafa da rahoton nasiha. Kana kuma mu karkare shirin namu na Rikicin Duniya da kundin hikaya. Waɗannan da ma waɗansu labarai na abun kai cota a jibi har da na ban dariya na nan tafa cikin shirin namu na Rikicin Duniya na wannan rana. Sunana Mustapha bin Adam da jan jagoranci akalar shirin a daidai wannan lokaci. Mai sauraro, barkanka da shan ruwa da fatan ka sha ruwa lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu ya kuma sa muna daga cikin bayin da ake yantawa a wannan wata mai alfarma. Sannan kuma mu kasance muna daga cikin bayin da yake azurtawa da ganin daren Lailatul Qadari. Wanda kuma za mu fara yaye labulen shirin namu ne da batun na azumi, inda a yayin da ake tsaka da ƙwalla rana, al'umma na kokawa da wahala azumin saboda zafin ranar, musamman ma masu zirga-zirga da ɗawainiya a cikin rana. Shin koya rayuwar leburori da masu tallace-tallace waɗanda kullum suke ƙara rayuwarsu a cikin rana domin nema wa iyalansu abin da za su tasarrafi da shi a wannan lokaci na azumin Ramadana? Wasu leburori da ma masu hada-hada a cikin rana sun bayyana mana yadda suke gudanar da ibadarsu ta azumin watan Ramadan ana tsaka da wannan zafin rana.
Eh to, gaskiya ni lebura ne anan. Nakan yi dakon siminti, lodin yashi da lodin bulo da sauransu da haka. Eh to, gaskiya in ina azumin nan gaskiya bana zuwa in je in bugi jikina sosai haka. Nakan ɗan yi dai daidai misali ne saboda azumin da nake yi. Tun da a fara azumi nakan yi daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4 ko zuwa 5 haka sai in tashi. Amma in banda in kuma ba azumi nakan yi tun safe har yamma mukan yi aiki. Idan da safe ma naka fito zan tsaya in yi aiki zuwa ƙarfe 2. To daga ƙarfe 2 nan ta yi zuwa ƙarfe uku gaskiya ba zan iya wani ma aiki mai yawa ba gaskiya. Don yawanci kawai zama ne kawai da kwanciya saboda yanayin watan da muke ciki yanzu, watan azumi ne.
Ina sayar da dabino ne da ɗanye da busasshe. Ina fara da ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 6, abin da ya samu zuwa dai lokacin shan ruwa.
Nakan farawa daga ƙarfe 3 zuwa da sallar magariba dai. Daga lokacin da aka share kuma shikenan na tashi sai gobe. Shi neman halak dole sai da haka. A hakan dai nake fitowa kuma nake yi. Bana kasawa saboda ai neman halak ne. Mu dama wannan sana'a mun daɗe muna yi. Ko da ma babu azumi muna yi. Balantana yanzu azumi lokacin cinikin dabino ne. A haka muke yi. In na ƙara fitowa na ƙara kewayawa, in na gaji sai in koma in huta. Da haka da haka har lokacin da za a sha ruwa.
Shin ko akwai wani lada na musamman da irin waɗannan mutane za su samu a azuminsu? Sheikh Ibrahim Adahama ya yi ƙarin haske.
Allah ya ce an farlanta mana azumi kamar yadda aka farlanta waɗanda suka gabace mu, kuma kwanaki ne ƙididdigaggu a watan Ramadan. Wanda yake da larura kuma aka ce ko yana halin tafiya ba zai iya yi ba, to ya yi fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai ya yi adadin waɗannan kwanakin da ya sha a wasu watannin, a wasu kwanakin daban ba watan Ramadan ba. Wannan shine abin da shari'ar musulunci ta ce. Azumi, magana ta gaskiya, tun farkon farlanta shi an farlanta shi ne a yanayi wanda yake da wahala. Shi kansa watan Ramadan suna cewa asalin sunansa daga Ar-Ramdan. Ramda shine zafin rana, kamar yashi haka ya ɗau zafin rana ya zafi irin wannan yanayin. To a lokacin da aka farlanta azumi ma ana fuskantar irin wannan ne. Duk falalar da aka faɗa ta azumi an faɗe ta ce gaba ɗaya, bata ware cewa wanda ya yi shi cikin wahala da wanda ya yi shi cikin sauƙi ba, saboda gaskiya kusan dama ba a zancen ma ya azumi cikin sauƙi. Yawan an ce samu cikin sauƙi ba wahala, to kusan ba za a yi ba kenan. So duk tarin ladan da aka saka saboda wannan wahalar ne. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa cewa Allah ya faɗa cikin hadisi kudusi cewa duk ayyukan bawa nasa ne sai azumi shine nawa, fa innahu li wa ana ajzi bihi. To da duk dai abubuwan da aka faɗa na falalar azumi, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, duka an faɗa ne saboda an san za a sha wahala. So amma waɗanda su yake zo musu da ƙarin wahala, to gaskiyar magana sai dai a yi musu fatan cewa wannan ƙarin wahalar idan ya kai tsananin da ba za su iya ba, to sai amfani da damar da shari'a ta ba su na cewa su ba da fansa. In kuma za su iya dai sai wahalar kawai ta yi wahala sosai, to za a yi musu fatan cewa Allah ya kalli wahalar su ya ƙara gwaɓaɓa ladan da zai ba su. Amma gaskiya in ka shiga cikin falalolin da aka faɗa na mai azumi, ba a ware cewa wane ya kai da ko yana shan wahala ko kuma baya shan wahala ba. Duk wanda ya azumi ladansa iri ɗaya ne a gurin Allah.
Ta ɓangaren masana kiwon lafiya kuwa za ku ji cewa shin koyin aikin wahala a lokacin ibada azumin watan Ramadana na da matsala ga lafiyar mai azumin? Dr. Attahir Dan Ali Mustapha ƙwararren likita ne inda ya mana ƙarin haske akan wannan batu.
Shi aiki especially na ƙarfi da kanshi ba za a ce matsala ba ne, amma abin da ka kawo na magana aiki cikin rana, to shi wannan kaga yana da matsala sosai. In dai mutum zai iya ɗauka abu don aikin ƙarfi, lafiya lau, amma shi aiki cikin rana, especially wanda suke na tsawon lokaci a cikin ranar, akwai ɗan abubuwan da za su iya samun su, a turance bature a ce musu heat related illness. So wasu ɗan cututtuka ne guda huɗu zuwa biyar wanda suke da alaƙa da yawan zama cikin rana. So especially a ce mutum ko da ma bai azumi, yawan tsayuwa cikin rana da aiki cikin rana zai iya kawo su, balle kuma ga mai azumi. To sai ka ga wa'annan abubuwan kuma za su suna da wata matsala, in suka kai wani matakin ma sai an kai mutum asibiti. So akwai abubuwan da ya kamata a ce duk mai irin aiki cikin ranar nan cikin azumin nan ya kamata ya san su kuma da yadda zai kiyaye su don ya kare kanshi daga irin wannan cututtuka.
To ai dama Allah da kansa ke cewa azumi nasa ne. A don haka ya tanadin gwaggwaɓar lada ga duk muminin da ya samu damar yin wannan azumi. To fatan mu dai Allah ya karɓi ibadun mu, ya sa kada mu kishirwar banza, ya kuma sa mana daga cikin yantattun bayi a wannan wata mai alfarma. To anan kuma wata mata ce ta sheƙa wa kishiyarta ruwan zafi, wanda hakan ya sanadiyar mutuwar ta har lahira a ƙaramar hukumar Dutse da ke jihar Jigawa. Haka kuma an samu gawar wata amarya a cikin jini bayan da ake zargin an yi mata yankan rago a ƙaramar hukumar Hadeja. Wakilinmu Abba Anas daga jihar Jigawa ya aiko mana wannan rahoto.
Wannan lamari dai ya faru ne a garin Buju da ke yankin karamar hukumar Dutse a jihar Jigawa, inda Rukayya Ahmadu mai kimanin shekaru 20 zuciya ta ɗebe ta ta sheƙa wa kishiyarta ruwan zafi mai suna Hasiya Ahmadu, bayan da rashin jituwa yake yawan faruwa tsakanin su. Ruwan zafin da aka watsa wa Hasiya ya yi mata illa sosai domin bata yi zato ba.
Hakan sai yasa aka garzaya da ita asibiti domin ceto rayuwarta, amma daga bisani likitoci sun iya ƙoƙarin su, daga nan kuma sai rai ya halinsa. Tuni dai jami'an tsaro suka kama wacce ake zargi da aikata wannan ɗanyen aiki, kamar yadda mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Jigawa DSP Lawan Shi'isu ya tabbatarwa manema labarai a Dutse.
Mun samu labarin wata baiwar Allah a cikin ƙauyen Buju na ƙaramar hukumar Dutse, inda ta ɗibi ruwa tafasasshe ta kuma sheƙawa kishiyarta. Hakan ya sa aka garzaya da kishiyar tata asibiti. Sai dai a lokacin da take kwance a asibiti, ita wannan wadda aka watsa wa ruwan rai ya yi halinsa. Kuma tuni muka kama ita wannan baiwar Allah, muna kuma bincikenta, domin idan mun kammala bincikenmu za mu gurfanar da ita a gaban alkali domin ta girbi abin da ta shuka.
Bayan mai faruwa ta faru ne na yi ƙoƙarin jin ta bakin mijin waɗannan mata, Malam Ahmadu, amma hakan bai yiwu ba saboda yana cikin jimamin abin da ya faru. Sai dai bayanan da na tattara sun nuna cewa waɗannan mata suna yawan samun rashin jituwa a tsakaninsu na nuna kishi kumallon mata, wanda sau tari sai makwabta sun shiga tsakaninsu. Ana cikin haka ne sai aka samu rahoton cewa wata amarya mai suna Zainab Ibrahim mai kimanin shekaru 22 ta rasa ranta bayan da aka same ta cikin jini shaɓe-shaɓe a unguwar Warware da ke cikin garin Hadeja. Jin hakan sai ya sa jami'an tsaron yankin suka garzaya gidan domin kai ɗauki, sai suka same ta cikin jini bisa zargin an yi mata yankan rago. DSP Lawan Shi'isu ya ce jami'ansu sun shiga gudanar da bincike domin gano musabbabin abin da ya faru ga wannan amarya da aka ɗaura aure makonni 5 da suka gabata.
Sai muka ƙara samun wani labarin a cikin ƙaramar hukumar Hadeja, unguwar Warware, inda aka samu wata amarya a cikin ɗakinta cikin jini. Ita wannan amarya sati 5 kenan da auren nata. Hakan yasa jami'an mu suka garzaya inda aka ɗauke ta aka tafi asibiti, har kuma likita ya tabbatar da cewa ita ma ta rasu sakamakon yanka da aka yi mata a wuya.
Har wa yau dai a jihar Jigawan an samu gawar na almajiri a yashe an yanke masa kai tare da cire wasu sassan jikinsa a garin Jikas da Baja da ke yankin karamar hukumar Gwaram. Almajirin mai kimanin shekaru 14 cikin kwanaki 2 an neme shi an rasa, inda ake zargin matsafa ne suka yi masa wannan aika-aika. DSP Lawan Shi'isu ya tabbatar da faruwar lamarin tare da kira ga al'ummar jihar Jigawa da su riƙa kai zuciya nesa, musamman ma a cikin wannan wata na Ramadan, domin gudun fadawa muggan ayyuka.
Haka zalika akwai shi ma rahoto da muka samu a cikin Jikas da Baja a karamar hukumar Gwaram, inda aka tsinci wata gawa a cikin leda ko kuma a cikin buhu. Bacin jami'anmu sun je wajen an ɗauki wannan gawa aka kuma duba, sai a ga an cire mata kai gabaki ɗaya da kuma wani ɓangare na sassan jikin shi wannan gawa da aka samu. Daga aka fara bincike sai aka ga ashe wani yaro ne ko in ce almajiri na wata makaranta, inda dama an kusan kwana 2 ana neman sa ba a gan shi ba, sai kuma yanzu aka sami wannan gawa an kusan ta fara ma lalacewa, an cire kanta kuma an cire wani sassa na jikinta.
A dan wannan tsakani dai muggan ayyuka na ci gaba da faruwa a sassa daban-daban na jihar Jigawa da ake alakanta hakan da zarmewa wajen son abin duniya da kuma bewa soye-soyen zuciya da hakan ke kai mutane ya baro. Ƙarshen rahoton kenan, Abba Anas daga jihar Jigawa a Moscow Radio.
To Abba, sannu da ƙoƙari, da fatan Allah shiga tsakanin nagari da mugu ya kuma ji kan waɗanda suka mutu, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sami kyakkyawan ƙarshe. To anan kuma majalisar ƙaramar hukumar Garin Malam ta bayyana farin cikin ta game da yadda hukumar Hizba ta ƙaramar hukumar bisa jagorancin kwamandan rundunar Ustaz Muhammad Nasir suka sadaukar da wani kaso na allowance ɗin da ake basu a hukumar Hizbar domin tallafawa rayuwar marayu a wannan wata mai alfarma, har ma da siya musu tufafin da za su fitar sallah da shi bayan kammala ibadar azumin na watan Ramadana. Shugaban karamar hukumar Barista Aminu Salisu Kadawa shine ya bayyana hakan a yayin da yake rabawa mata da maza marayun tallafi su 100 atamfofi wanda hukumar ta Hizbar ta samar.
Shugaban karamar kuma Garin Malam ya umarce ni da in zo gurin wannan taro mai albarka na bawa marayu kayan sallah da hukumar Hizba ta karamar kuma Garin Malam take duk shekara. So sun gayyaci shugaban karamar kuma Garin Malam, kuma ya su zuwa, amma sun samu kira daga gwamnatin jiha tare da shi da 'yan majalisunsa, kansulolinsa kenan, da mataimakinsa da kuma sakatarensa. Shine umarce da in zo wannan guri in wakilce shi Domin nuna goyon bayansa da jin daɗinsa da kuma gudunmawa da ya bana turama atamfa a kawo wannan guri domin a taimaka da marayu na ƙaramar kuma Garin Malam, wanda wannan dama abu ne wanda shi shugaban ƙaramar kuma Garin Malam yake a ransa. Duk inda ka gan shi, ina ka fito aiki, ina za ka je, taimakon al'umma, musamman a ɓangaren marayu. Mutum ne wanda tsayayye a ɓangaren taimakon al'umma da marayu kuma ƙaramar kuma Garin Malam.
Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban hukumar Hizba na ƙaramar hukumar Garin Malam, Ustaz Muhammad Nasir Rabi'u, ya bayyana mahimmancin tallafawa marayu a addinin Musulunci da ma ba da tarihin yadda suka fara sanya wannan asusu domin tallafawa marayun da ke ƙaramar hukumar tasu.
Ni ma ɗin nan da nake magana maraya ne, domin ba ni da mahaifi, ba ni da mahaifiya a yanzu. Kuma a halin yanzu a gidana akwai marayu, kuma na san mahimmancin kula da maraya. A dalilin haka ne ma na zo na assasa wata makaranta a ƙaramar hukumar nan ta marayu. Tana nan kusa da gidan hakimi a ɗaya ɓangaren. Allah ya karfafe ta, kuma ƙani na shaƙiƙi na shi ya assasa wannan makaranta. Ake ba da uniform kyauta da kuɗin makaranta kyauta, ake biyan malamai kyauta. Bayan ma na tafi, makarantar nan bata tsaya ba, an ci gaba. Duk wannan a ƙarƙashin hukumar Hizba. Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Mun yi ƙoƙarin mun tabbatar da adalci a tsakanin al'umma. Mun yi ƙoƙari mun ɗauke ido daga kan kayan al'umma. Mun yi ƙoƙari mun ɗauke kai daga kayan hukuma. Mun tabbatar da adalci tsakanin jama'a. Mun yi sulhu, sulhu, sulhu sun fi miliyan. To muna alfahari da wannan.
A nasa jawabin, hakimin Garin Malam, Sarkin Fulanin Ja'idinawa, Alhaji Abubakar Gwadaba Buhari, ya bayyana yadda aka yi suka kafa wannan kwamiti na tallafawa marayu a ƙaramar hukumar Garin Malam.
Allah ta'ala ya ba mu dama mun gabatar da wannan tallafi na marayu kamar yadda muka saba duk shekara. To saboda haka muna fata Allah ya sanya mana albarka a ciki, kuma mun ba kimanin yara 100 tallafi, mun ba su atamfofi, wasu kuma maza mun ba su yadina, sannan kowannen su mun haɗa masa da dubu ɗaiɗai dan su ɗan samu su yi ɗinki su ma su ci sallah da kayan su. Muna fata Allah ya sa albarka a ciki. Don haka muna kira ga ba gwamnati ma, ba wai kwamandojin Hizba kawai ba, gwamnati muke kira gare ta gaba ɗaya da ta nemi wannan aiki gagarumi wannan Allah subhanahu wataala da kansa ya yi umarni a yi, ta dankawa hukumar Hizba a riƙa lura da marayu marasa ƙarfi. Akwai marayu da yawa a cikin al'umma, wasu ba a san su ba, ba sa iya yin ko ɗinkin sallah ɗin. To saboda haka wannan hukumar Hizba ta yi la'akari da shi, ta zaƙulo iri-irin su kuma ta ba su wannan tallafi. Kuma hukumar Hizba ta ba da wannan tallafi ne da aljihunta tare da taimakawar wasu mutane. Muka haɗa kuɗi kimanin naira 700,000 don gudanar da wannan tallafi na wannan rana.
To fatanmu dai Allah ya ci gaba da ƙarfafa gwiwoyin mumini domin tallafawa marasa ƙarfi don samun rabautar aljanna maɗaukakiya, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana gwaɓin da ke tattare da tallafawa marayu, har ma da irin tanadin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa duk mutumin da yake tallafar rayuwar waɗannan yara da samun gwaggwaɓar riba a ranar gobe kiyama. To mai sauraro, kada dai ku manta kuna sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan tashar Ammasco Radio mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zangon FM. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a ko ina kuke a faɗin duniya ta gurbin mu na yanar gizo www.amascoradio.ng, ko kuma ku bibiye mu ta shafin mu na YouTube da Facebook inda muke ɗora wannan shiri kacokan. Haka kuma kuna da damar bayyana ra'ayoyinku tare da turo saƙonninku akan wannan shiri namu na Rikicin Duniya. A don haka, kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ɗan tsahirta. Yi amfani da hanyar zamani wajen sauƙaƙa neman ka tare da samun riba mai ɗimbin yawa. Muna gabatar muku da sabuwar manhajar Kasuwa Mall. Ziyarci manhajar Kasuwa Mall domin yin sayayya duk abin da kake buƙata masu inganci tare da sassauƙan farashi. Kana zaune za ka yi sayayya mu kuma kawo maka kayanka duk inda kake a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Baka da taraddadi akan duk abin da za ka siya a Kasuwa Mall. Duk abin da ka siya shi za ka gani a zahiri, domin muna da tsarin hada-hadar kasuwanci cikin zamani tare da hanyoyin biyan kuɗaɗen hajar da kuka siya cikin sauƙi. Kai dai kawai ku garzaya shafinmu na yanar gizo www.kasuwamall.com domin fara hulɗar kasuwanci da mu kai tsaye, ko kuma ku lalube mu ta shafin Google a kasuwamall.com. Muna maraba da dukkanin 'yan kasuwa da ke son a tallata hajarsu akan wannan manhaja tamu ta Kasuwa Mall. Dukkanin nau'ikan abin da kuke buƙata akwai shi a Kasuwa Mall. Babu wuru-wuru balle jula-jula. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na yanar gizo kasuwamall.com, ko kuma kai tsaye ku kira mu a lambar waya 07017222999, ko kuma ku turo mana da sako ta kan WhatsApp a lambar waya 07030975118. Kasuwa Mall, nesa ta zo kusa wajen samun sauƙin biyan buƙatun kwastomomi ga wanda ba sa son shiga kasuwa. To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu na Rikicin Duniya zai dora.
Cutar sankarau ta kashe sama da mutane 50 a faɗin arewacin ƙasar nan. Annobar cutar sankarau dai na ci gaba da sanadiyar rasa rayukan ƙananan yara a jihohin Sokoto da Kebbi. Ko da yake mahukunta jihohin na cewa suna ci gaba da ɗaukar matakin daƙile yaɗuwar wannan cuta. Ƙananan hukumomin Tambuwal a jihar Sokoto da Aliero da Jiga da Gandu a jihar Kebbi dukkaninsu na makwabta ne da juna, kuma su ne waɗanda annobar ta fi shafa. A ƙaramar hukumar Aliero kawai, bayanai sun tabbatar da cewa sai da cutar ta yi kamari kafin mahukunta su farga su kawo ɗauki, kamar yadda wani uba da ya rasa 'yarsa a sanadiyar wannan cuta ke bayyanawa.
Ta je gidan kakarta ta dawo, sai ta zo nan gida sai ta ce kanta na ɗaya mata ciwo. Kuma aza irin ɗan ciwon nan na dai a sha paracetamol a wuce wurin. To zan ba shi na ba.
Ko menene gaskiyar batun da aka ce mahukunta sun ɗauka na daƙile yaɗuwar wannan cuta a wannan yanki?
Wallahi ranka da ɗibiran gaya maka jiya. Ka san tun kahin a fara ɗauka azumi har zuwa yau da na kai ma magana, insha Allah Aliero kullum ba a rasa mutum 10 wani abu wanda Allah kawa cikawa kan wannan matsala. Akwai lokacin da aka kai mutum 20 wa ɗaya rana.
Bayanan farko da aka fitar dai a jihar Kebbi sun nuna yadda cutar ta kama sama da mutane 200, inda kuma ta yi ajalin sama da mutane 50. Yunusa Isa Ismail shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kebbin, ya yi ƙarin haske akan wannan batu.
Wayannan mutane da suka rasu gida suka rasu, ba wai ai isolating ɗinsu ba ne. Duk kafin labari shi zo gare mu suna gida ana treating su har Allah ya karɓi rayuwarsu can.
Shin ko yaya cutar sankarau take da kuma yadda take saurin yaɗuwa a cikin al'umma? Dr. Usman ƙwararren likita ne mai bincike akan irin waɗannan cututtuka da ke yaɗuwa a ƙasar Jamus, ya bayyana cewa.
So alamomin shine akwai tsananin ciwon kai, akwai zazzaɓi mai tsanani, wuyan mutum ya laƙe haka, abinda ake cewa neck stiffness. Akwai mutum za ka ga mutum ya zama very confused, bai iya tunani.
Masana kiwon lafiya dai sun danganta kamarin annobar saboda tsananin zafin rana da ake fama da shi, musamman ma a yankin arewa, a kuma wannan lokaci da ake gudanar da ibadar azumin watan Ramadana. To fatanmu dai Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya sa aljannan Firdaus ce makomar su, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu mutu cikin aminci da salama. To da haka ne kuma za mu je ga sashin kundin hikaya tare da Hajar Adam Ladan.
A ƙofar rumfar bayi da za ta fice kenan ta ci karo da mutum, ta ja baya tana ɗago kanta. Ido huɗu suka yi da Umaima, bakinta ne su tsorata Juwairiya. Ita kuwa Umaima dama ba mai fara'a ba ce, dunkum da ita. Da kallo ta bi Juwairiya tana kyasa kyandirinta, amma konewar fuskar ta ne kaɗai ya ja mata. Ai da a ce ita ce mai wannan dirin, babu abin da zai hana ta jan hankalin mazan masarautar nan. Hasken fatar Juwairiya ya sake ɗaukar hankalinta. Juwairiya kuwa ganin yadda Umaima ke binta da kallo ya sa ta ce, "Yi haƙuri, ban lura ba ne." Umaima ta ɗan yi murmushi, "Babu matsala, ke ma baiwa ce a nan ɗin?" Juwairiya ta ce, "Ƙwarai kuwa, amma ban taɓa ganin ki ba, ko yau kika zo ke ma?" Umaima ta ce, "Eh, yau aka kawo ni, ina sashin Surayya, uwar gidan sarki." Juwairiya ta taɓe baki a zuciyarta, amma a fili ta yi murmushi, "Ni ina sashin Zainaba ne, kanwar sarki kuma diyar sarki." Murmushi suka yi wa juna kafin Juwairiya ta fice abinta. Umaima kuwa ta ɗaure fuska, wace ce wannan? Shine tambayar da ke cikin zuciyarta. Gimbiya Kilishi ta kalli Hansi ta ce, "An kai wa Khadija kayan da za ta saka?" Hansi ta ce, "Na kai mata, ranki ya daɗe." Jakadiya ce ta shigo tana sanar da Kilishi saƙon tsohon sarki Abdul Jabbar yana neman ta a sashen sa. Kilishi ta ce, "Gane nan zuwa, ina fatan shi dai Jalal ɗin ya gama shirin sa ko?" Jakadiya ta ce, "Ai tun ɗazu ya kammala shirin nasa." Kilishi ta murmusa cike da tsantsar farin ciki, sannan ta miƙe ta fice don amsa kiran mijin nata. To taro ya yi taro, an ware wa amarya da ango sabon sarki Jalal wajen zaman su, sannan aka tanadar wa iyaye da manyan baƙi wajen su da za su zauna. Bayi kam suna can daga baya sai leƙe. Zainabu tare da Juwairiya suka shigo filin. Mustapha ne ya taso ya saurin taro su yana washe baki. Juwairiya ta gaishe shi, ya amsa a sake yana karewa Zainabu kallo. Sai da suka karasa wajen zaman su sannan Juwairiya ta juya don komawa wajen bayi yan uwan nata, ita ma ta tsaya. Karab ta hango shi a zaune cikin kayan alfarma, yayi kyau har ya gaji. Kirjinta ne ya buga ganin Sarayya da Khadija sun saka shi a tsakiya. Ji ta kamar kafafunta na rawa, ta yi ƙoƙarin tafiya, ta ji ta harɗe da zanin da ke jikinta. Ta tafi za ta faɗi, sai ji ta a riƙo hannunta. A tsorace ta ɗago, suka haɗa ido da Turaki. Murmushi ya sakar mata kamar an ce ya ɗago idanunsa. Ai kuwa can ya hango su hannayen sarkafe da na juna. Ji ya zuciyar shi ta fara zafi. A take annurin fuskarsa ya ɗauke. Saraya ta kalle shi tana narke murya, "Haba sarki, kaɗan saki rai mana, Kai fa a yau kafi kowa murna a duniyar nan. Kaje da ke gefe ta taɓa baki, lalle dole sai ta san irin zaman da za ta yi da wancan matar, don ta lura munafuka ce ta ƙarshe. Da gefen ido take kallon Jalal, fuskar na a tarnike, da ɗan sauke ajiyar zuciya. Ita dai tana son shi a haka. Ƙwace hannunta Juwariya ta yi tana ƙasa da kai. "Na gode, ranka ya daɗe." Turaki ya ce, "Babu damuwa," sannan ya wuce, ita ma ta yi gaba. Can kusa da Rabi ta tsaya, sai ga Umaima ta zo ta ja layi kusa da ita. Kallonta kawai Juwariya ta yi, bata ce mata komai ba. Umaima kuwa murmushi ta yi ta ce, "Zan so mu zama ƙawaye idan ba za ki damu ba." Juwariya ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ai duk baiwar da ke cikin rumfar bayi yar uwa na ɗauke ta." Umaima ta ɗan yaƙe tana kissa wani abu a cikin zuciyarta. To anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu shiri na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin.
To madalla, an gaishe ki 'yar mutanen Ajumawa da wannan ƙoƙari. Yanzu kuma ga Malam Salis Abdallah a cikin rahotonsa na nasiha.
Cikin hadisin da Imamul Bukhari ya rawaito daga Abi Mas'ud, manzon tsira yana cewa lallai yana daga abin da mutane suka riska na daga maganganun annabawan farko cewa idan har baka jin kunya, to ka aikata duk abin da ka ga dama. Wannan na nuna mana cewa kunya wata halayya ce da addini yake yabawa duk wanda ya siffantu da ita. Haka addini ya yi tir da rashin siffantuwa da ita, domin dai har kullum babu abin da yake biyo bayan kunya sai alkhairi. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
To an gaishe ka Salis da wannan ƙoƙari, wanda kuma da haka ne shirin namu na rikicin duniya na wannan rana zai tsahirta. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kammalar shirin, musamman ma Rabi'atu Abdulrahman Hassan da Bashir Idris Ungogo da kuma Hajar Adam Ladan 'yar mutanen Ajumawa. Ni Mustapha bin Adam da na shirya na gabatar nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.